Tashin hankalin da muke fuskanta a yanzu shine waɗannan Lakurawan suna bi ƙauyuka suna ƙwace waɗannan bindigogi hannun community guard. Ita wannan ƙungiya ba maganan yau bace, ba kuma maganan jiya bace. Akalla mutane sun kai shekara 2 zuwa 3 a wannan yankin. Kuma mutane ne wanda suke sun zo wannan yankunan tun ba su kai su 50 ba, yanzu har sun haura su 1000.
Amma kai magana cewa sun zo ba su kai su 50 ba, yanzu sun kai su sama da 1000 ko wani abu mai kama da haka. Ya aka kuka fahimci cewa ga adadin su a halin yanzu?
To, abin da yasa, na farko lokacin suka zo ko mota ba su da ita lokacin da suka fara zuwa. Kuma lokacin da suka fara zuwa, suna zuwa suna wucewa a hanya, ƙauyukan mu duk suna ganin su, ba wasu mutane da yawa ba ne. Amma a yanzu suna da yawan da baka, wallahi duk wanda zai baka misalin yawan su, magana ce kawai zai gaya maka. Duk garin da yake ƙarƙashin hukumar mulkin Tangaza ko Gudu, ba wani gari da ba su da informer. Tunda ai informer suke gaya masa cewa wane na da kuɗi, su zo su tsare ka, ka cire zakka ka basu. Su zo gari su yi ma liman interview, in bai ci interview su bashi kashi su ce su kawo liman. Su dai yanzu abin da ke faruwa, kaga da mu bandit suke damu mu. To amma tun da suka bayyana sai suka shigo da wani tsari. Kai bandit, ko dai ka bi ra'ayinsu ko kuma ka bar wannan yankin. So shi yasa mutane da yawa da ba su fahimci disadvantage na wannan abubuwan ba, murna suke yi da an samu zama lafiya. Kuma of course mun samu zama lafiya, magana bandit babu, dan duk wani bandit wanda ya bai yadda da ya bi su ba, to dole bar wannan yankin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Honorable Gazali Aliyu Raka, mataimaki na musamman a harkokin tsaro ga mai girma shugaban karamar hukumar mulkin Tangaza, Honorable Isa Salihu Bashir Kalanjeni, kuma Algon Ciyaman na jihar Sokoto.
Kai kana ba da shawara kan harkokin tsaro, wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan sabuwar ƙungiyar da ake ba da rahotannin cewa ta ɓulla a jihohin Sokoto da Kebbi, wato ta Lakurawa?
To gaskiya ita wannan ƙungiya ba maganan yau bace, ba kuma maganan jiya bace. Akalla mutane sun kai shekara 2 zuwa 3 a wannan yankin. Kuma mutane ne wanda suke sun zo wannan yankunan tun ba su kai su 50 ba, yanzu har sun haura su 1000. Saboda zan baka misalai guda uku. Akwai wani hakimi wani ƙauye da ake ce ma Sarma, wanda hakimin ana zargin shi yana da alaka da su, sojoji suka kamo shi suka kawo shi a nan outpost nasu nan masallaci Gongona kenan. Mutanen nan suka ɗauko Hilux suka zo suka yi attacking sojoji akan su rescue wannan dattijon. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sun taɓa clashin da jami'an tsaro akan hanya, wanda har sai da aka rasa sojoji guda a cikin na zuwa ina ganin kamar soja uku zuwa huɗu, su ma an kashe wasu mutane. A nan masallaci kuma again an taɓa arangama tsakaninsu da jami'an tsaro. Su saboda haka magana ta gaskiya wannan ba boyen abu ne.
Amma kai magana cewa sun zo ba su kai su 50 ba, yanzu sun kai su sama da 1000 ko wani abu mai kama da haka. Ya aka kuka fahimci cewa ga adadin su a halin yanzu?
To abin da yasa, na farko lokacin suka zo ko mota ba su da ita lokacin da suka fara zuwa. Kuma lokacin da suka fara zuwa, suna zuwa suna wucewa a hanya, ƙauyukan mu duk suna ganin su, ba wasu mutane da yawa ba ne. Amma a yanzu suna da yawan da baka, wallahi duk wanda zai baka misalin yawan su, magana ce kawai zai gaya maka. Kai ba ma wai maganan yawa ba, har wannan mai suke ci mishi drum ɗin da ake saki saman iska dan je ɗauko rahoto da sauransu, suna da shi wallahi, kuma suna sake shi. Ito magana ta gaskiya, wato abubuwa ne waɗanda tun ana kallon su ƙanana har suna neman su zama manya.
To amma kamar ai bacin jami'an tsaro na gwamnati, wato sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na gwamnati, ai gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki matasa 'yan sa kai, wato security guard ɗin nan, su wace gudunmawa suke badawa domin daƙile aikace-aikace waɗannan sabuwar ƙungiya?
Alhamdulillah, sati 2 da suka wuce mai girma ciyaman shi Isa Salu Bashir Kalanjini mun je yayi launching babura aka ba shi wannan community ga da bindigogi. To amma tashin hankalin da muke fuskanta a yanzu shine waɗannan Lakurawan suna bi ƙauyuka suna ƙwace waɗannan bindigogi hannun community guard. Yanzu shekaran jiya 10 ga wata kenan, ranar Lahadi, sun je wani ƙauye da ake ce ma Alela, wanda akwai wani Bafulatani mai suna Jammare, wanda Jammaren nan ɗan ta'adda ne, an taɓa kama shi, akwai bidiyonsa a social media, akwai shi a YouTube. An kama shi yayi mentioning mutane guda huɗu. To sai ga shi ranar Lahadi shi wannan Jammare baki ɗan gidan na Hantsi Marigayi, kanin wanda akwai kanin babansa na wanda ake ce ma Nunu. So shi ya jagoranci waɗannan Lakurawan suka shiga cikin garin Alela. Shi kuma dama Jamare sunan ƙauyen su Bagi. To tsakanin Bagi da Alela bai kai kilomita 1 ba. Sai gashi ya jagoranci waɗannan Lakurawan shekaran jiya ranar Lahadi kenan da dare. Suka shiga wannan garin suna ƙwace bindigogin da muka ɗauka muka ba community guard. Wanda ba su gudu ba an ƙwace nasu.
Ƙarshe ma suke ba garin warning cewa za su tada su gabaki ɗaya.
Amma gwamnatin jihar Sokoto ta samu wannan bayanin da kai kake yi a halin yanzu?
Ni a na tabbatar da shi wannan abin da ke gaya maka ya faru, kuma shi shugaban karamar hukumar mulkin Tangaza ya san da wannan labarin. So kaga ko da akwai misali wani ƙarin haske da ya kamata ya je a wani ɓangare, to ya kamata, na tabbatar zai bi wannan hanya, kuma na tabbatar zai da wannan saƙon. Amma dai wannan ina tabbatar ma abin da ya faru kenan ranar Lahadi.
Amma mukaddashin babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya ya sauka a ainihin birnin Sokoto, inda ya tabbatar da cewa ainihin ita wannan sabon ƙungiya kamar ba za ta yi tasiri ba, saboda sojoji za su yi gaggawa durƙusar da ita ko kuma ainihin karya mata lago. Ya kuke ganin aikace-aikacen sojoji a halin yanzu?
Alhamdulillah, su sojoji da shi shugaban hafsan sojoji na Najeriya, alhamdulillah mun ji daɗi saboda shi ne first outing nashi da ya je karamar hukumar mulkin Tangaza, kuma ya ji da yake sha'ani na tsaro, kasan ba bai kamata ya fito waɗansu bayanai ba saboda yanayin tsaro, kamar kana faɗa da mutum ne ka faɗa masa matakin da zaka ɗauka. Amma dai mun tabbatar zuwan da ya yi ya kula da mu ƙwarai a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna Ahmad Aliyu, wanda mun tabbatar a jami'an tsaro na jihar Sokoto a ɓangaren tsaro wallahi babu wani abu da suka nema officially daga ɓangaren gwamnatin jiha wallahi wanda ba su ba. Motoci ne, kuɗi ne, ko ma me suka nema wanda dai zai taimaka musu wajen kama na tsaro, na tabbatar maka gwamnatin jihar Sokoto ta ba su shi. So wannan zuwan da a ranar da suka je shine bayan sun dawo daga wannan garin, shi Chief Army Staff, so shine washe gari su suka je wannan ƙauyukan da wannan ƙauyen na Alela.
Shi ƙauyen Alela din cikin wani yanki yake?
Karamar hukumar mulkin Tangaza ne.
To amma da suka shiga sun kashe mutane ko kuwa ne bindigun kaɗai suka ƙwace?
Ba dama bindigogi suke kwacewa da muka ɗauka muka ba community kan su dan su taimaka ma al'umma da kawo tsaro. Su kaga yanzu wannan wata sabon barazana ce gare mu.
Amma ina gaskiyar magana da ake magana cewa kamar suna ɗaukar matasa aiki, duk matashin da aka ɗauka aiki ana bashi naira miliyan 1?
Ba gaskiya ba ne, labari ne na mutane na cewa suna ba da kuɗi, amma maganin gaskiya babu wani rahoto na haƙiƙa na gaskiya wanda muka taɓa samun sun ba wani mutum ko da ɗaya ko da 100,000 ne. Amma dai mun san akwai ƙauyen da suka gina ma borehole kuma suka kafa tutar su a wajen.
Amma to yanzu wace hanya suke bi suna ɗaukar matasan da kake magana cewa yanzu haka suna ƙara yawa su?
Su dai yanzu abin da ke faruwa, kaga da mu bandit suke damu. To amma tun da suka bayyana sai suka shigo da wani tsari. Kai bandit, ko dai ka bi ra'ayinsu ko kuma ka bar wannan yankin. So shi yasa mutane da yawa da ba su fahimci disadvantage na wannan abubuwan ba, murna suke yi da an samu zama lafiya. Kuma of course mun samu zama lafiya, magana bandit babu, dan duk wani bandit wanda ya bai yadda da ya bi su ba, to dole bar wannan yankin.
Sun fara barin.
Dan na ga shi wannan jamarin ai akan case din bandit aka kama shi, bayan an sake shi kuma shine ya koma cikin su yanzu, shine ya jagorance shi ya kawo su gaje ya kawo su cikin garin Alela. So kaga kenan duk wani bandit da bai da tsarin su, to dole bar wannan yankin. So kaga next ba mu san menene kuma matakin da su ɗauka akan mu ba.
To yanzu ƙarshe wani kira gare ka ga hukumomi?
Abin da ake kira ga hukumomi, gaskiya mu da abin ya shafa, mutanen da muna kallon su kamar ga su nan ba su da yawa, gaskiya a yanzu magana na gaskiya kullum ƙara yawa suke yi, kuma ba wani gari da ba su da informer. Duk garin da yake ƙarƙashin hukumar mulkin Tangaza ko Gudu, ba wani gari da ba su da informer. Tunda ai informer suke gaya masa cewa wane na da kuɗi, su zo su tsare ka, ka cire zakka ka ba su, su zo gari su yi ma liman interview, in bai ci interview su ba shi kashi su ce su kawo da liman. Su kaga in ka duba waɗannan abubuwa kamar irin waɗancan abubuwa suka faru ne a yankin gabas, a yankin a gabashin Najeriya. So muna jin tsoron waɗannan abubuwa, muna kira gwamnati a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna, mun san yana iya ƙoƙarinsa, amma magana ta gaskiya ba abu ne da za a yi wasa da shi ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.